Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi. Wannan malamai suka ce kira ne na girmamawa. Dukkan annabawa in Allah zai kira su sai ya yi amfani da sunansu na aihuwa. Ya Nuhu, ya Shu'aibu, ya Salihu, ya Isa, ya Musa. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama sai a kira shi da sunan ofishin shi a ce ya kai annabi. Duk inda ka ji sunan shi, dan akwai sunan shi so huɗu a cikin Alkur'ani. Wa ma Muhammadun illa rasul. Wa ma anzalna ala Muhammadin. Ma kana Muhammadun aba ahadin. Muhammadun Rasulullah. Guda huɗu ne kawai. To amma ba kira ne da Allah ya masa ba. In Allah zai kira shi sai ya ce ya ayyuhan nabi uttaqillah. Ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Ka san shi in an ce ya ji tsoron Allah an girmama shi. Kai kuma an ce ka ji tsoron Allah sai ka ce an zage ka. Ta nan za ka gane cewa akwai sauranmu a addini. Wai mutum yana so ya ɓata ma rai sai ce kai malam ka ji tsoron Allah. Kai kuma sai ranka ya ɓaci, ni za ka ce to kaga kenan ai an taimake kan aka ce ka ji tsoron Allah. To sai aka ce ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka, dan me kake haramta abin da Allah ya halatta maka? Wannan tambaya ce ko? Lima don me, lima tuharrimu, dan me kake haramta ma ahallallahu laka? To kenan ya haramta wani abu kenan, shi yasa aka tambaye shi ko? To tambayar ta ƙarfafawa ce ko ko ta aibantawa? Malamai suka ce ta aibantawa ce, ana nuna aibi ne ya haramta abin da Allah ya halatta masa. To me ya halatta? Akwai maganganu biyu a wajen malamai. Magana ta ɗaya ita ce ya haramta wa kansa shan magfara, wanda kuma abinci ne mai zaƙi, wani abu ne mai kaman zuma mai zaƙi, amma yana da wari. Ba kowa yake son ɗanɗanon abin nan odo warinsa ba. Wata rana ne ya zo a ɗakin Zainab ya sha. To ita tana da hikima irin ta mata, ya kamata matan su koyi wannan, yanda ake jan hankalin namiji. Ki sa shi ya daɗe a ɗakin ki fiye da yanda yake so. Ki san abin da za ki masa ya daɗe a ɗakinki. In kuma ya fita ya yi ta tunanin ya kamata lallai ya dawo. Matanmu ba su da irin wannan wayan. In mace ka zo ɗakinta sai ta ɓata maka rai, ka nemi hanyar fita. Ina za a ka samu ma wani kira da za ka makale a jikin shi ka ce gani nan zuwa. Ba haka ake zama ba, ki dinga masa hikima. To ita Zainab tana da irin wannan hikimar, sai tana ajiye masa zuma yana sha. To shi kuma sun san halin shi, mai son ƙanshi ne, baya son abu mai wari, sallallahu alaihi wasallama. To shikenan sai da Hafsa da Zainab sai suka haɗe baki. To wani abu da mai mata da yawa ya kamata ya sani kenan, idan kana da mace ɗaya to kai ne kishiyarta. Wannan tunanin mata ne. In ka nemo ta biyu to za su haɗe maka kai, su gara ka. Amma fa in suna da wayan, in sun iya zaman duniya. Idan ka auro ta uku, to yanzu kai idan ka iya zaman duniya, kullum sai ka dinga breaking union ɗinsu, ka dinga tsinka union ɗinsu. Idan ka ga wa'yancan sun haɗe kai, to wacce aka ware ta, kai sai ka koma wajenta. To wancan union ɗin ya tsinke, yanzu wata za ta ɓalle ta dawo wajen wannan, to in ta dawo kai kuma sai ka koma can. Ka fahimta?
To idan su huɗu ne, sai ka yi ƙoƙari ka mayar da su two parties. Wa'annan ka haɗe su nan, wa'annan ka haɗe su. Ba wai zuwa za ka yi ka ce na haɗa ku, ku ne jami'a. Cikin hikimomi za ka musu haka, sai ka ga ka zauna kawai a tsakiya kai abinka kana hutawa. To Hafsa da Aisha sai suka haɗe kai, suka tattauna, suka ce to yanzu mutumin nan duk ran da ya shiga ɗakin nan daɗewa yake, kuma matan nan abin da ya sa tana samo zuma tana bashi, sai zai fito sai ta ce ab, zo mana ga wata zuma da na samar maka. Shi kuma yana son zuma, sai ya zauna yana shan zuma, sai ɗan daɗe. Su kuma ba sa son haka, su kuma ba za su iya samun zuman nan ba saboda ita ta fi su hanya. To yanzu ya za a yi? Sai suka ce abin da za a yi, idan ya zo wajenki sai ki matsa ki ci, me ka ci ne haka yake wari? Ni ma in ya zo sai in masa haka. To daga nan zai daina. To shi ne sai hakan ta faru, sai ya haramta wa kansa shan zuma a ɗakin Zainab. Wannan shi ne dalilin saukar wannan aya a wajen wasu malamai. Ina fata ana fahimta.